Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci, inda kamar yadda muka nuna a wannan table, za mu duba ma'anar abin da ake cewa tokens da kuma coins, za mu duba ma'anar bambanci tsakanin wallet da exchanges, za mu duba ma'anar menene ma'anar use case, za mu duba menene ma'anar total supply, za mu duba menene ma'anar market cap. Ga duk wanda yake bibiya al'amuran crypto ko kuma ya shiga ciki, yawanci za ka ringa jin ana yawan maimaita wa'innan kalmomin, ana yawan faɗa su. So yana da kyau matsayinka na sabo ka san meye wa'innan kalmomin, me suke nufi, a ina ake amfani da su da dai sauransu. So abu na farko shine bambanci tsakanin coins da tokens. Idan an ce coins, ana nufin manyan coins waɗanda suke da blockchain tasu ta ƙashin kansu, kamar irin su BNB, irin su Ethereum, irin su Bitcoin, irin su Matic da sauransu. Waɗannan su ne ake cewa coins. Su suna da blockchain ɗinsu ta kansu, sannan kuma wannan coin ɗin ana amfani da shi kai tsaye a matsayin kuɗi, ko kuma ana amfani da shi a matsayin kuɗin da ake biyan wani service da shi. Mun san meye ma'anar service. Service shine kamar mutum ya ma aiki, ko kuma ya ma aiki ka biya shi. Wannan aikin da ya maka service ne. Saɓanin misali a ce ka zo ka sai lemo a wajen mutum, ka ƙirga kuɗi ka bashi, ka karɓi lemo, wannan good ne ka siya. Service kuma shine mutum ya maka aiki ka biya shi. So coins a matsayinsu, daga cikin matsayinsu da darajarsu, shine cewar ana amfani da su wajen biyan kuɗin wani aiki. Wani aiki kenan? Aikin da aka yi shi wanda aka jingina da blockchain ɗinsu. Yawanci duk aikin da za a yi shi wanda za a jingina da blockchain ɗin wani coin, to dole wannan jinginar da za a yi da blockchain ɗin wannan coin ɗin za ta sa dole sai an dinga siyan wannan coin ɗin, ana biyan kuɗin wannan jinginar. Ina fata an gane. Idan muka yi bayani akan token, za a gane abin da nake nufi da wannan. To menene token? Token na nufin crypto waɗanda suke an ƙirƙire su ne akan wasu blockchain ɗin, su ba su da blockchain ɗinsu ta kansu. An ƙirƙire su ne ta hanyar amfani da fasahar wata blockchain ko kuma a ƙarƙashin fasahar blockchain ɗin wani coin ɗin. Ina fata an gane. To idan aka ce an ƙirƙiri coin, ko in ce crypto, a ƙarƙashin wata blockchain, to wannan coin ɗin ko crypto ɗin nan shi ake cewa token. Kuma za ka tarar duk wani transaction da za a yi na mu'amala da wannan token ɗin, musamman a decentralized wallets, a wallet ɗin da su dama wallet ɗin su suna kan blockchain ne, to za ka tarar ana buƙatar abin da ake cewa gas fee, wato kuɗin gudanar da transaction na turawa, na kuɗin gudanar da transaction na tura wannan token ɗin, wanda ana buƙatar ainihin coin ɗin blockchain ɗin da wannan crypto ko wannan token ɗin ya rabu da ita. Ina fata an gane. Duk lokacin da za ka tura wani token ko kuma wani crypto wanda ya kasance token ne, in za ka tura shi daga wani waje zuwa wani waje a ƙarƙashin ko kuma ta cikin abin da ake cewa decentralized wallet, wato wallet ɗin da su dama a kan blockchain suke, irin su Trust Wallet, irin su MetaMask, irin su webs.exchange da sauransu, to kana buƙatar gas fee, wato coin ɗin wannan blockchain ɗin da aka ƙirƙiri wannan token ɗin a kansa. A daidai wannan lokaci still za mu ƙara yin wani ɗan ƙarin haske a game da za ku iya wata ji ana gas fee, gas fee. To gas fee shine kuɗin da ake biya na gudanar da transaction na tura Coin daga wani wallet zuwa wani wallet, wanda kuma cajin da ake yi kala biyu ne, ko kuma in ce yanayin kala biyu ne. Akwai gas fee na exchanges da ake cewa centralized exchanges, irin su Binance da sauransu. Akwai kuma caji na decentralized wallets irin su Trust Wallet da su MetaMask da sauransu. Idan za ka tura wani token daga wani waje zuwa wani waje, daga wani waje zuwa wani waje, daga wani wallet zuwa wani wallet, in dai har za ka tura ne daga decentralized wallet kamar irin su Trust Wallet, to kana buƙatar gas fee, kana buƙatar coin ɗin blockchain ɗin da aka ƙirƙiri wannan token ɗin a kai a matsayin mai gas fee na tura wannan token ɗin. Idan kuma tsakanin centralized wallet ne, centralized exchange ne da centralized exchange, wannan kuma ya danganta ga cajin da ita wannan exchange ta saka na fitarwa da kuma network ɗin da za ka yi amfani da shi wajen fitarwa. Ina fata an gane. So sannu a hankali duk za mu ci gaba da ƙara warware waɗannan kalmomin da ake yawan maimaita su kuma suke da matuƙar muhimmanci. Ina fata an gane. So a daidai wannan lokaci kuma still wannan bayani namu na gonar Bitcoin ba zai cika ba sai mun ɗan yi ƙarin haske a kai, mun kuma ambaci wasu kalmomi su ma da ake yawan faɗa. Za ku ji ana BEP20 ko BEP2 ko BEP20 ko ERC20 da sauransu. Su ma wa'innan suna da matuƙar muhimmancin da ya kamata ka san menene ma'anarsu. Idan ka ji an ce token ko wani crypto BEP20 ne, to hakan na nufin wannan crypto ɗin token ne kuma an ƙirƙire shi ne akan blockchain ɗin Binance. Haka zalika idan ka ji an ce wannan coin ɗin ko kuma wannan crypto ɗin ERC20 ne, to hakan na nufin wannan crypto ɗin token ne kuma an ƙirƙire shi ne akan blockchain ɗin Ethereum. Ina fata an gane. So wannan shine kuma wannan shine bayanin da muka yi wanda yake nuna cewar idan aka ce maka token yana ƙarƙashin BEP20, to in dai za a yi transfer ɗin shi daga wani waje, musamman daga decentralized wallet zuwa wani decentralized wallet ɗin ko kuma zuwa wani wallet ɗin na wata exchanger ɗin, to za ka ga ana buƙatar gas fee. Shine ake cewa gas fee, cajin turawa. Me cajin turawa? Cajin tura duk wani token da ke a ƙarƙashin BEP20 daga wata wallet, decentralized wallet kamar Trust Wallet, zuwa wani waje, zuwa wani wallet, sai kana da smart chain, shine gas fee ɗin. So kun ga anan maganar da muka yi na cewar coin shine yake da blockchain tashi ta kansa, sannan kuma ana amfani da shi wajen biyan kuɗin wani service, kun ga ta fito. Domin misali BNB coin ne, ko mu ce smart chain coin ne, smart chain coin ne, yana da BNB coin ne, blockchain ɗinsa smart chain ce. Don haka coins ɗin da ko crypto ɗin da aka ƙirƙire su akan blockchain ɗin BNB sunansu BEP20. Kuma idan ana so a yi transaction ɗin tura su daga wani wuri zuwa wani wuri, musamman daga decentralized wallet zuwa wani waje, dole ana buƙatar me? Ana buƙatar a siyo coin ɗin blockchain ɗin BNB domin a biya kuɗin wannan turawar. So kun ga ma'anar ta fito a nan. Ina fata an gane. Abin da baka gane ba a game da wannan bayanin, sai kai mun magana ta private.
Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, na fata kun ji daɗin sa.